Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Riƙo Silar Hawaye na wallafar Sadiya Muhammad Lima. Ko da na iso gate ɗin gida, duk masallatan an tada sallar asuba. A hankali na tura gate ɗinmu na shige kamar wata ɓarauniya. Na lallaba har na isa ɗakinmu, tsakar gidan shiru babu kowa. Saman gado na samu Ramatu ƙarama tana bacci, ta tsula fitsari shame-shame. Tsaki na ja na gyara mata kwanciya domin ta kusa faɗowa. Banɗaki na shige domin yin wanka, sai lokacin na lura ƙafata duk na samu raunuka har ya kumbura saboda buguwa. A gaggauce na daure na yi wanka na fito, lokacin na tuna a daren jiya ko sallar isha'i ban yi ba saboda soyayya ta rufe min idanu. Nan na yi salloli na, ina kan sallaya ina addu'a, na ji shigowar Mama Kulu. Tsayawa ta yi a kusa da ni inda nake har na shafa addu'a ta, ta dube ni ta ce, "Ina kwana?" Tsayawa ta yi a kusa da ni inda nake har na shafa addu'a ta, na dube ta nace, "Ina kwana? Ina kika shige a daren jiya?" Shine tambayar da ta jeho min. Kai na sauke a ƙasa ina goge hawayen da suka zubo min. Babu abin da na ɓoye mata domin tamkar inna ta haka na ɗauke ta. Wuri ta samu ta zauna a gefen gadon. Ta ce, "Yanzu da wani abu ya faru da ke, shikenan zargin mu zai zamo gaskiya ko? Ba kya nan amma Ubangiji na kallo, na kusa rasa aiki na saboda yanda na tsaya kai da fata ina kare ki. Goggo ta yi ta neman ki a gidan nan. Haka nake ta karewa, ina zuwa in yi abin da za ta saka ki." Har Hajiya Hadiza ta ce, "Lallai sai kin zo da kanki." Da farko na ce mata kina sallah. Bayan wani lokaci ta sake cewa a kirawo ki. Na ce mata kin tafi amso gyaran kayan da kika kai gidan su Shafa. Nan suka ta sa na gaba har 10n dare baki dawo ba. Zaki da cin mutunci sai wanda suka manta. Har Allah ya isa Goggo ta yi min wai ni ke goya miki baya. Nake saka ki a hanyar fita bin maza. Kafa ta kafar Hajiya Hadiza har gidan su Shafa. Shafa ta ce tun safe bata sake ganin ki ba. Shine muka shiga wurin Gwaggo ta sallah. A nan ne fa take cewa ta san duk inda kike, kina tare da yaran wurinta, domin kab ba sa gida kuma ba su ce da kowa ga inda za su je ba. Hajiya Hadiza har da Marina ta yi saboda ƙarya da na yi mata. Ta ce lallai sai Gwaggo ta kore ni daga aiki. Gogi hawaye ta yi ta ce, "Kin san aikin nan da shi na dogara ko? Marayu na tar duk ba su kawo ƙarfi ba. Ni ce komai nasu. Da albashin nan na 5,000 za mu ci, mu yi sutura da karatun waɗanda ke makaranta. Ko da sun tambaye ki, don girman Allah kada ki ɓoye musu inda kika tafi, ni dai ban san makomata ba sai an gama biki aka ce za a sallame ni. Wannan yaron mai sunan mai gidan nan Sabitu, don Allah ki daure zuciyarki, ki dinga yin nesa da al'amarinsa, wallahi ba ɗan arziki ba ne, ba sa'an aurenki ba ne. Allah kaɗai ya san adadin 'yan matan da ya lalata wa rayuwa, tun bai kai haka ba, da sun zo hutu ya ƙyalla idanu ya ga an kawo wa Hajiya 'yar aiki ko mai taya ta zama, sai ya shiga ya fita, ya san yadda ya samu ya lalata rayuwarta, sannan hankalinsa yake kwanciya. Shi ya sa ɓangaren su aka daina ɗaukan 'yan mata masu aiki saboda halinsa. Ki kiyaye, na ga kina da mutunci da nutsuwa. Ba zan so ki samu matsala a gidan nan saboda shi ba. Da an gane yana tare da ke, korarki za a yi a gidan nan tunda shi ɗan masu gida ne." Wasu zafafan hawaye na goge na ce, "Na gode Mama Kulu, insha Allahu babu wanda zai kore ki a aiki. Sannan zan kiyaye da izinin Allah, amma dai an jima zan tafi makaranta, ko da a tsatsaye ne, akwai gwajin da za mu yi, da an gama zan dawo." Kai ta gyaɗa ta ce, "To, sai dai idan satar hanya za ki sake yi, kin san yau akwai ayyuka sosai. Za a saka lalle 10 na safe, sai taron mata uwaye da yamma." Murmushin da iyakar ta fatar baki na yi na ce, "Na sani Mama Kulu, zan dawo cikin lokaci." Tashin Ramatu ƙarama na yi, na samu na yi mata wanka, na fidda kayan fitsarin na ɗauraye, na shirya ta, na tabbatar ta fita inda take jiran motar makaranta. Sannan na shirya na saci hanya na fice saboda a ƙasa zan tafi. Ina fitowa bakin gate na ga jerin gwanon motoci, da alamu 'yan fati ne suka fara dawowa. Da sauri na bi gefe ina son zan tsallaka titi, na ga mota ta ja birki a gabana. Ban yi aune ba, ya aji ya fito daga mazaunin driver ya wanka min mari yana huci. Sauran suka fito da sauri, da ɗan yatsa ya nuna yana faɗin, "Ke wace irin wawuya ce ba ƙauya da zaki baro wurin taro ba tare da sanin kowa ba? Yanzu da wani abu ya same ki fa, kin san yadda hankulanmu suka tashi kuwa, babu wanda ya san mun zo da ke. Kin wahalar da mu a banza muna ta neman ki. Da wani abu ya faru da ke, da mu za a yi kuka kenan." Safiya wacce daga gani ranta ɓace ki tace, "Me yasa zaki taho baki yi mana magana ba?"
Akwai wanda za mu haɗa shi da ke ya dawo da ke, ko ya aji ya dawo da ke gida. Wannan abin da kika yi rashin sanin ciwon kanki ne, kada ki sake aikata irin haka, kin ji? Binta kam cewa ta yi, gaskiya kin tayar mana da hankali sosai, gashi babu halin mu sanar da Anti Maryam tunda bata san da ke muka taho ba. Jida ta yatsa na fuska ta ce, ni kam dai ya aji da baka mare ta ba, tunda Allah ya sa gida ta dawo kuma tana lafiya, ai shikenan, Allah ya tsare gaba. Ummi dai idanu ta zuba min sosai alamar tana nazarin wani abu. Domin ta san komai, ta san tsabar kishi ne ya rufe min idanu har na aikata abin da na yi. Ban kula su ba, babu abin da na ce musu. Ina dafa da kumatuna inda ya mare ni, har suka koma cikin motar su suka ja na tsallaka titi, na kama hanyar makaranta ina zancen zuci. Insha Allah na barka kenan har abada, yanda ubana ya bar duniya ina tabbacin ba zai dawo ba. Haka zan barka, ba zan sake komawa soyayya da kai ba, domin kai ɗin ba alkhairi ba ne a gare ni. Ina ta zancen zuci har na isa makaranta, na nemi ajin da babu mutane na shiga domin na duba littafin gwajin da za a yi mana, amma bana gane komai sai abin da ya aji ya aikata a wurin fati ke dawo min a idanuna kamar a lokacin ya aikata. Kuka na yi mai isa ta, ga damuwa ya min yawa, ga yunwa ga bacci duk sun taru a kaina. Komawa ajinmu na yi cikin mutane, Hamida ta yi ta tambaya ta abin da ke damuna kwana 2 ban zo makaranta ba. Na ce mata na yi rashin lafiya ne. Zuwan Silinda ya sa ta koma kujerarta. Su ma dai haka suka damin da tambaya, ban amsa musu ba har malamin ya shigo aka fara gabatar da gwajin. Babu abin da na iya rubutawa sai sunana. Maryam tana lura da ni haka ta gama nata ta ajiye a gabana, ta janyo nawa ta yi min gwajin. Ba a gane ba har ta gama na bayar na fita daga ajin na kama hanyar gida. Lokacin da na iso gida har an gama saka lalle, amarya da sauran mutane an sha kwalliya ana ta kiɗan ƙwarya suna cashewa, wasu kuma suna ta ciye-ciye. Anti Maryam ta riƙo hannuna, nan na haɗa idanu da su Hajiya Ladi suka zabga min muguwar harara sai da hanjin ciki na ya kaɗa. Gefe ta jani ta ce, ki kwantar da hankalinki. Kulu ta sanar da ni komai kuma na wanke ki a wurin gwaggo. Na faɗa mata ni ce na tafi da ke saboda ki taimaka mana da rabon abinci, sannan da asuba na saka aka dawo da ke saboda kina da gwaji a makaranta. Na san ba lallai mu samu zama ba, kila sai zuwa dare ko ma har in tafi ba za mu gana ba, amma zan kira ki ko da a waya ne, kin ji? Hawaye na goge na ce, na gode Anti Maryam, Allah ya sanya albarka a cikin aurenki. Allah ya sa muna da rabon ganawa a gaba. Hanzarta ki sauya kaya ki samu abin da zaki ci, kin ji? Kai na gyaɗa Hajiya Hadiza na ta hararata. Gefen su na bi zan wuce ta zabga min bugu a baya sai na tsaya. Hajiya Ladi ta riko kunne na. Wannan an yi makirar yarinya wallahi. Duk wani rufa-rufarki sai Allah ya tona asirinki. Ban ce da su komai ba, na wuce ɗaki na. Na samu kayan da na kai gyara a saman gado, alamar Shafa ta kawo bana nan. Farin ciki ne ya rufe ni, na shiga dubawa, dama akwai wani pink lace wanda ya ɗauki hankalina, shi na saka na gyara jikina, sannan na nufi inda abinci yake. Ba na son mu haɗu da gwaggo domin na san matsala zan jawo kaina a cikin jama'a, tana iya ci min mutunci sarranta. Ɗaki na dawo na ci waina na ƙoshi, sannan na fita ɗan nesa da inda ake rawa ina kallon su ina murmushi. Abin yana min daɗi sosai duk da bana yin rawa saboda ban iya ba. Kuma ba ɗabi'ar gidanmu ba ce, amma idan wasu na yi abin na bani sha'awa. Lura da ni da Anti Maryam ta yi min alama da hannu in zo. A hankali na raba cikin mutane na isa inda take a tsakiyar taro da ƙawayenta. Sai ruwan kuɗi ake zuba mata suna rawa, musamman shegiyar Fa'izan nan da ta yi rawa da aji. Abin nata babu tsari, babu tarbiyya, rawar banza take yi. Hannuna ta kamo ta shiga rawa tana min alama ni ma na yi, kai na sauke a ƙasa. Duba da irin mugun kallon da uwarta ke bi na da shi. Zan fita daga filin wata abokiyar ta kamo hannuna ta ce, yau fa dole sai kin yi rawa. Murmushi na yi, sun saka na a tsakiya. Anti Maryam ta shiga liƙa min 'yan hamsin hamsin. A hankali nake rausayawa. Ta rankwafo wurin kunne na ta ce, kayan nan sun miki kyau sosai, ki rinka kallon yadda zan yi rawa, ke ma ki yi irin sa kin ji. Haka kuwa duk yadda ta yi ni ma ina yi, kaina a ƙasa ana ta zuba kuɗi. Ban san su Ummi sun shigo ba, sai da aka dakata da kiɗan amarya za ta sauya shiga. Na ɗaga kai na hango su cikin shiga iri ɗaya su su huɗu, sun sha yadi ruwan siminti, dogayen riguna ne sun sha ado sosai gwanin ban sha'awa. Ɗauke kaina na yi na bar wurin fuska a haɗe na koma wurin su Mama Kulu na zauna a cikinsu. Da idanu suke bi na alamar mamakin sauyin da suka gani, don ban san lokacin da suka bar gurin ba saboda duk hanyar da zai haɗa mu da su bana yarda mu haɗin. Bayan la'asar aka sake sabon kwalliya domin zuwa wurin Mother's Day a wani katafaren ɗakin taro. Dama anko za mu saka. Na shirya tsaf, ita ma Ramatu ƙarama na shirya ta, muka fito bakin gate babu motoci, na tsaya ina latsa wayata, gashi ankon ya amshi jikina sosai, na yafa mayafi cikin wanda Anti Maryam ta bani.
Su Ummi na gani cikin nasa ankon ɗinkin mu iri ɗaya sun fito, alamar ya aje ne zai kai su. Suna jiran isowarsa domin ya je ya kai su Anti Sadiya ne. Ɗauke kaina na yi daga kallon su ina riƙe da hannun Ramatu ƙarama, sai ga Bashar ya tsaya daidai inda muke ya sakar min murmushi. Ya ce, "Gimbiyar 'yan biki, sai ina haka?" Murmushi na masa wanda ban taɓa yin irinsa ba. Na ce, "Wurin taro za mu je, gashi motocin sun tafi. Ki hau in sauke kuma na." Gaskiya ba na son a ganni tare da shi, gudun janyo wa kaina matsala, amma ko saboda in ɓata waya ajiyar rai zan hau. Jan hirar mu na yi, na ce, "Ya Bashar, don Allah ka yi haƙuri da abubuwan da ke faruwa tsakaninmu. Na san Shafa ta baka wayar da na dawo da shi ko?" Ya ce, "Ramatu kenan, ai ban ce komi ba saboda na fahimce ki. Soyayya ta rufe min ido na kasa gano illar abin da zan janyo miki, amma na ga waya a hannunki, daga ina kika samu?" Ɗaga wayar na yi na ce, "Wannan Anti Maryam ce ta kawo min tsaraba." Ganin motar ya aji ya danno kai kuma na tabbatar ya ganni, sai na ce, "Bashar, mu tafi kada in yi latti ko?" Washe baki yayi. Na ɗaura Ramatu ƙarama a tsakiyar mu na haura bayansa ya ja babur ɗin. Ina kallon su duk suka bi ni da idanu, musamman ya aji da na ga alamar kishi kwance a idanunsa. Ko a jikina zuciyata fes, na rama abin da aka yi min. Idan akwai wanda ya isa ya zo ya tambaye ni abin da ke tsakanina da Bashar. Ban san wuri ba, da yake shi ɗan gari ne wurin bai mana wahalar ganowa ba. Nesa da wurin nace ya sauke mu, matsawa yayi in bashi lambata saboda ya dawo ɗaukar mu. Dole na bashi, ina son na yi saurin shiga kafin su iso. Hannun Ramatu na kama muka haura har inda ake bikin, wanda har an fara saboda amarya ta iso da uwayenta. Wurin zama na nema a layin gaba ina ta raba idanu, kowa ya sha kwalliya, musamman amarya kamar a sace ta gudu saboda tsabar kyawu da haɗuwa. Taron yayi kyau sosai, can na hango su Safiya a cikin fili ana ta rawa da iyayenmu. Ban ga ya aji ba dai har aka shiga rabon abin biki, ni ma na samu babban jaka wanda akwai tawul, biro, memo da kalanda mai hoton amarya da ango. Ina ganin magariba ta gabato, na kamo hannun Ramatu muka baro ɗakin taron. Muna fitowa waje na hango ya aji zaune a cikin mota, hankalinsa na kan waya. Tunawa na yi ban karɓi lambar Bashar ba, nawa na bashi, gashi ba ni da ko sisi da za mu nemi abin hawa mu koma gida, da alama taron ba yanzu zai watse ba. A hankali muke tafiya, ina so mu bar inda motarsa yake, yana ta bina da kallo har na nisa sannan na tsaya. Ganin sa na yi a gaban mu kawai ya ce, "Ki shigo in ajiye ku kafin su fito." Ko kallonsa ban yi ba na matsa gefe. Fitowa ya daga cikin motar ya zo inda muke ya ce, "Menene matsalar ki?" Ban amsa ba kuma ban kalle shi ba. Ya ce, "Wannan sabon halin da kika ɗauka wa kanki wallahi bai dace da ke ba. Babu abin da aka yi miki jiya, kin baro wurin biki. Yau kin canja mana har 'yan uwanki mata. Yanzu kin hawo babur ɗin wani ɗan iska. Ba kya jin kunya, kamar ki a ce an ganki da wani ƙazami ya goye ki a babur ko?" Kamar baya wurin haka na yi, na shiga latsa wayata. Wayar ya karɓa daga hannuna ya ce, "Wuce ki shige in kai ku gida kafin ranki ya ɓaci." Ban shiga ba kuma ban kalle shi ba. Hannun Ramatu ƙarama ya kama ya saka ta a gidan baya. Ya dawo ya janyo hannuna ina turjewa ya wurga ni gaba ya koma wurin direba ya zauna ya ja motar a tsiyace. Da sauri na rufo ƙofar ganin zai illata ni. Gudu sosai yake zabgawa bai tsaya ko ina ba sai ƙofar gida ya ajiye min wayata a saman jikina. Ɗauka na yi na buɗe motar na banko masa ƙofar na shige gida. Gidan shiru yake, duk ana wurin taro. Na leƙa falon Gwaggo tana sallah. Ni ma sallar na gabatar sannan na nufi falon na nemi wuri na zauna. "Ina wuni Gwaggo, ya aka ji da jama'a?" Shiru ta yi ta zuba min idanu, daga bisani ta ce, "Yanzu abubuwan da kike yi a gidan nan kin kyauta kenan, saboda ganin idon mutane kike abin da kika ga dama ko? Yayi kyau, ba zan sake ce miki komai ba, amma zan aika wa Abubakar saƙo, dukkan abin da kike yi zan saka a rubuta. Ba kya hira ko neman shawara da ni, sai dai in ga kina abubuwanki. Kaya kala-kala kike sanyawa wanda ban san ki da su ba, har waya aka ce min an ganki da shi, yanzu idan na tuhume ki sai ki ce na miki sharri ko?" Kaskantar da kaina ne nace, "Dan Allah Gwaggo ki yafe min, ba zan sake ba. Sannan babu abin da na yi da niyyar bata miki. Anti Maryam ce ta bani kayan da waya, abin da yasa ban faɗa miki ba cewa ta yi da kanta za ta faɗa miki. Sannan babu wani abu da nake aikatawa wanda bai kamata ba." Shiru ta yi sannan ta ce, "Naji, tashi ki tafi kawai." Abinci na nema na bawa Ramatu ta ci, sannan na yi wanka na sauya kayana zuwa na bacci na ɗaura zani a sama. Ina idar da sallar isha'i na ji alamun dawowar mutane. Hajiya Hadiza ta ce in shiga sashin su in tabbatar na haɗa musu kayan su saboda tafiyar safiya za su yi.
A hanzarce na haura saman su inda wasu daga cikin abokanan tafiyar ke hutawa. Ganin ina ta aikin haɗa kaya yasa duk suka ɗaura min nauyin haɗa musu kayan, wanda sai kusan 10 na dare na baro ɓangaren. Ina sakowa muka yi kicibis da Anti Maryam. Murmushin nan nata mai taushi ta sakar min. "Sannu sarkin aiki, dama na ce ina da magana da ke, gashi babu lokaci. Da za ki aminta ki bi mu Lagos a ci gaba da bikin da ke. Idan an gama hankali kwance sai na yi miki sallama mai tsoka." Taɓe baki na yi, kenan makwaɗaiciya ta ɗauke ni? Na ce mata, "A'a Anti Maryam, dukkan abin da na yi miki na yi ne domin Allah, kuma kin san Goggo ba za ta aminta in bi ku ba, gashi muna karatu." "Ok, daman maganar ya aji ne, me ke tsakaninku?" Waro idanu na yi waje cike da mamakin yadda maganar ya kawo kunnanta. "Kina mamaki ne? Kaf kowa ya sani. Shi yasa nake son na baki shawara, saboda na san halinsa ciki da waje. Dan uwana ne, haka ke ma 'yar uwata ce. Ba zan so zumunci ya lalace ba. Ya aji da kike gani idanunsa sun buɗe da yawa. Abubuwan da ya sani, wanda ya gani da yake aikatawa baki san su ba. Kuma baki gani ba, sannan ba za ki iya gani ba. Ba maganar tona masa asiri zan yi ba, sai maganar gaskiya. Mamansa ta ce a ja miki kunne, idan har kika ci gaba da biye masa dukkan abin da ya biyo baya ita babu ruwanta." Wasu hawaye ne masu zafi suka zubo a kumatuna, da sauri na goge na ce, "Anti Maryam, babu wani abu a tsakaninmu sai zumunci. Amma tunda abin ya koma haka zan kiyaye, na gode da shawara." Ban tsaya jin amsar ta ba na bar wurin. A guje na isa ɗakin mu, na shiga ban ɗaki na rufe kaina, kuka mai ƙarfi ya kubce min. Kaina na ɗaga sama ina sauke ajiyar zuciya na ce, "Allah ka ji ƙaina, Allah ka sassauta min, ka cire min wannan bawa naka daga zuciyata. Na san ina matuƙar son sa da ƙaunarsa, amma idan shi ɗin ba alkhairi ba ne a gare ni, Allah ka kawo min sauyi mafi alkhairi." Sai da na yi kuka mai isata sannan na fito, na nemi wuri na kwanta cike da tunanin ya aji a zuciyata. Wayata ce ta yi ƙara amma ban bi ta kanta ba, bare in duba, duk da ina da yaƙinin Bashar ne. Washe gari ranar Alhamis ban tsaya yin aikin komai ba, kuma ban sallami kowa ba, na yi shirin makaranta na bar gidan. Domin na san siya aji da safe za su wuce, sa'an Maryam ne sai 10 na safe. Da wayata na fita, ina tafiya ina latsawa. Nan na gano sabuwar lamba ta kira ni sau biyar. Anti Maryam ta kira a daren, sai wata sabuwar lamba da ta kira ni. Goge lambar ya aji ne daga wayar tawa, ya rage daga tawa sai ta Anti Maryam. Ina ci gabar tafiya na ji alamar shigowar saƙo, buɗewa na yi na fara karantawa kamar haka. "Na soki ba tare da la'akari da ko ke wace ce ba. Kin tozarta ni, kin wulaƙanta ni, kin nuna min baki ɗauke ni a bakin komai ba, saboda kina da tarin samari 'yan iska ɓata gari wanda ba su san zafin ki ba, bare darajar ki. Daga yau ni Sabitu Aji na bar ki har abada domin ke ba alkhairi bace a tare da ni." Na maimaita saƙon nan ya fa ƙirga, ganin jiri na ɗiba na yasa na nemi wuri na zauna a bakin hanya ina kuka mai tsuma zuciya. Na ce, "Ina son ka ya aji, ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba, don Allah ka rufa wa zuciyata asiri ka dawo gare ni, ba zan sake ba, na yi kuskure, sharrin shaiɗan ne." Lambar wayarsa dama na haddace, haka na saka ta a wayar na kira, amma ana nuna min yana kan waya, alamar dai an rufe ni daga kiran. Saƙo na tura masa mai cike da tsantsar nadama da ban haƙuri na tura masa. Ina zaure a wurin ina jiran amsa. Kusan mintuna 5 babu amsa. Wani saƙon na sake rubutawa na tura masa, shi ma shiru. Aƙalla na tura saƙo sun kai biyar babu amsa. Gajiya ne da zama a wurin, kawai na ji ba zan iya ƙarasawa makarantar ba saboda mugun ciwon kai da zazzaɓin da ya rufe ni. A hankali na juya na kama hanyar gida. Abin takaici, ko da na iso kaf gidan shiru, an watse. Mama Kulu na tambaya 'yan biki, take sanar da ni an canja tsari, dukkaninsu jirgi suka bi, ba su jima da tafiya ba. Ɗaki na kawai na wuce na faɗa gado ina sauke numfashi. Biyo bayana ta yi, tana ganin halin da nake ciki ta ruɗe, ta shiga jijjiga ni tana tambaya ta ko lafiya, amma ina, jikina ya yi zafi raɗau, sai rawar sanyi nake yi, ga numfashin da nake fitarwa sama-sama. A guje ta nufi falon Gwaggo ta faɗa mata, tsaki ta ja ta ce, "Ni na gaji da ita wallahi. Na gaji da mugun hali iri-iri. Daga an fita daga wannan sai a koma wancan, ni kam wallahi da Abubakar ya sami isowa kawai ya maida ta inda aka ɗauko ta, ni ba zan iya ba." Mama Kulu ta katse ta da faɗin, "Hajiya, bari a kira Mamman a tafi da ita asibiti." Bata tsaya jin amsar da za ta bayar ba ta nufi ƙofar gida ta kirawo shi. Gwaggo ta ce, "Ga ta nan, ku je asibiti, ni ban san abin da ke damunta ba, wai daga makaranta ta dawo da ciwo." Mama Kulu ta taimaka min ta sauya min wasu kayan, suka nufi mota da ni, haka muka nufi asibiti. Da yake asibitin kuɗi ne, nan likitan da ke duba su Gwaggo yake, ba a wani wahala ba suka amshe ni aka kwantar. ‘Yan gwaje-gwajensa ya zo ya yi, sannan ya yi min ƙarin ruwa da wasu magunguna. Ina ji yana tambayar Baba Mamman ɗiyar wace ce a gidan. Bayani Baba Mamman ya yi masa, Ya dube ni sannan ya dube su ya ce, "Amma gaskiya damuwa ya mata yawa, tana buƙatar kulawa da isasshen hutu tare da bacci, sannan kuma a dinga kwantar mata da hankali. Tana cikin matsananciyar damuwa wanda a shekarunta hakan bai kamata ba. Saboda haka a bincike ta a ji damuwarta shine hanya mafi sauƙi na magance matsalar." Godiya Baba Mamman ya yi masa bayan ya tafi ya ce wa Mama Kulu ta zauna da ni. Shi zai koma gida ya sanar da abin da yake faruwa, sannan idan ana buƙatar wani abu zai dawo. Da alama dai a nan za mu kwana. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce a sama mata zani da hijabi, sai a kawo mana tabarma da duma da buta, sai kuma abinci. Gida ya dawo ya yi wa Gwaggo bayanin yadda aka yi a asibiti, ita kam ko a jikinta. Ta ce ko menene su bincika a can domin ta gaji da zama da ni. Gwara kawai a tattara ni a maida ni inda aka ɗauko ni, ba za ta iya ba, kada in mutu a hannunta a ɗaura alhakin a kanta. Hakan na yi na har dare a asibiti babu wanda ya zo duba ni, tunda Baba Mamman ya dawo ya kawo mana kayan abinci ya koma, shikenan sai ni da Mama Kulu. Sai dare na dawo hayyaci na. Da kyau na shiga rera kuka ganin halin da nake ciki akan soyayya. Taimaka min Mama Kulu ta yi na yi wanka. Na zauna na rama sallolina, da ƙyar na iya cin abinci domin za a maida min ƙarin ruwan da zan kwana da shi. Muna zaune shiru har ma'aikata suka shigo, suka sake duba ni da yi min tambayoyi. Sannan suka maida ƙarin ruwa babban leda, yanda na ga an saita shi na san sai da safe za a cire. Bayan sun fita, Mama Kulu ta kalle ni cikin tausayawa ta ce, "Sannu Ramatu, Allah ya baki lafiya ya yaye ya takaita wahala." Hawaye ne ya gangaro daga idanuna. Ya zuba a saman filo, a hankali na fara magana na ce, "Mama Kulu, ki taya na addu'a, ban san ko mutuwa zan yi ba. Na ɗaura wa kaina jarabar son wanda ya fi ƙarfi na kuma wanda ya tsane ni." Hawaye ta goge min ta ce, "Ya isa haka nan kin ji, Allah shi ya ɗaura miki ba ke ce kika ɗaura wa kanki ba, sannan Ubangiji baya ɗaura wa bawa abin da ya fi ƙarfinsa. Ki ci gaba da addu'a zan taya ki kin ji, idan har rabanki ne kuma alkhairi ne sai ki ga Allah ya tabbatar." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade